Shine as-silk al-akhdar din kenan, koran. Akwai al-abyad wanda nan kasan safari ne, akwai kuma al-ahmar wanda kasan sa ja ne, shine yafi ma shahara. To shi kun ga wannan, ai kun gan shi kamar kare-kare yake haka ko? Kamar irin karan rake. To shine ita wannan sahabiyar take daddatsawa, sai ta kwaɗa shi da gari na alkama, sai ta dafa, sai ya zamanto shi wannan kamar ɗan nama-nama ne a ciki, sai su rinƙa lasa. Kun ga silk ɗin yanda yake nan, nan haka yake da ganyensa yake da faɗi faɗi haka ganyen yake. To shine za sa idan ta yanke nan wajen, abinda ta dafa ɗin a cikin tukunyar ƙarfe ɗin, sai ta ɗora shi akan ganyen, tunda babu kwanuka. Akan ganyen za a ɗora, sai su kuma sai su rinka katsewa suna lasa a bakin su. To wannan shine yake sa wani lokaci suke jin daɗin a zuwa juma'a, saboda ko ba komai za su samu wannan, saboda buƙata. Ba kuɗin da ba damar da za a sa wato nama a ciki, zai zama to kamar an yi dambu kenan mai ɗan nama a ciki. Wannan shine zai zama to kamar nama. To akwai jansa, wannan shine silk ɗin. Malam Ismail ya ce wai an ce sunansa da Hausa fala, haka suke ce masa yan kaba fala. Amma wanda duk ya san kai a Malaysia ba ga wannan ba, suna yin salad da shi, ja da fari ɗin, suna sassaka shi a cikin salad, a cikin salad ɗinsu suna sassaka shi, dafa shi suke yi, suna dafa shi yayi laushi, sai a sanya shi a cikin salad. To wannan shine silk. Amin. Saboda haka ba wai ba wanda aka kawo, akwai dan uwa barista da yake a can kasuwar yan kaba, ya kawo beetroot, ya kawo beetroot shi ai nan kasansa kullu ne haka. Ina wanda ya kawo shi ne? Yawa, eh, da wannan da kuma ɗayan ma ko wanda ya kawo, kun gan shi haka. To wannan beetroot ne wannan. To ba shi ba ne wannan, ba su da shi su, wannan ba su da shi su can Larabawa. Alaikum salam. Na'am.
Idan sharuɗan salatul khawf ya cika gaba ɗaya, sharuɗan aka samu shi, kuma tsoron kun same shi ya zo same shi, sai an yi wannan ƙasar.
Eh. A'a, ahsant. Ita salatul khawf, wato idan ta haɗu tare da tafiya to za a yi ƙasar. Amma idan salatul khawf ɗin ya zo a halin zaman gida, to salatul hadar za a yi. Inda aka ce a yi raka'a ɗaya tare da ɗa'ifa, sai a yi raka'a biyu tare da ɗa'ifa. Sannan idan suka koma suka je suka yi gadi, ɗa'ifar ta biyu idan ta zo sai a yi raka'a biyun ƙarshe tare da su. Saboda in a sallar zaman gida ne. Na'am. Tunda halin tsoro zai iya kasancewa a halin zaman gida ko a halin tafiya.
Wanda zai iya kasama abokan a sojojinsa gida uku, ya raka ɗaya da waɗannan.
Ta za a yi raka ɗaiɗai, ya raka ɗaiɗai. Ai abin da ya sa ɗin za a raba su kashi biyu ɗin, saboda ita raka'a biyu ɗin ana zama a cikinta. To lokacin da aka zauna sai ya zamanto su wancan za su yi raka'a ɗaya, sai su koma su yi gadi, su yi raka'a ɗaya su. In a hadisin Sahal ibn Hasma ne su yi sallama, in kuma a bisa hadisin Ibn Umar ne sai su yi su jira sai ya gama, sai su tashi wannan su rama, su yi sallama su fita, waɗancan suna gadi, sannan waɗancan kuma su rama.
Karatun sati.
Eh?
Karatun sati.
Eh.
12.
Eh. Wanda aka kiyaye an ambace su, an ambace su kawai. A wata riwaya ta zo fihim Abubakar wa Umar, a cikin su akwai Abubakar da Umar. Haka zalika akwai shi kansa Jabir da ya ruwaito hadisin, shi ma ya tsaya tare da su. To wajen ambaton sauran shine Ibn Hajar ya ce shi bai ga riwaya da ta kawo ba, sai dai kawai mutane sun faɗa, waɗansu malaman tarihi sun faɗa, amma ba bisa itimad akan riwaya ba. Wanda dai riwaya ta zo wajen tabbatar da su shine da ya zo fi a hadisin Jabir fihim, a wata riwaya ta hadisin Jabir a cikin sunan, fihim Abubakar wa Umar, a cikin su akwai Abubakar da Umar. Na'am. Alaikum salam.
Ko an yi kamar kuma.
Na'am. Na'am. Eh. Suna harkar gadi kuma sallah suke. Gadi suke kuma sallah suke. Ba gashi ba a hadisin Ibn Umar, yahrusu ba'dhum ba'dan wa hum fi salah. Suna gadin sashin su yana gadin sashi kuma suna cikin sallah. Sallah suke yi. Tunda ba su yi sallama ba. Wanzan tafiyar da suka yi suna da suka yi raka'a ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tafi suka je suna gadi, ba su yi sallama ba, suna cikin sallah. Eh. Eh, na'am.
Salatul khawf da za a yi.
Na'am.
An yaƙi ne na fitina tsakanin musulmi shi ma.
Wai salatul khawf da za a yi idan yaƙi ne na fitina tsakanin musulmi, shi ma za a yi? Ai khawf khawf ne. Tsoro tsoro ne. Ko tsoro ne wanda ya zo a musamman kowa in yaƙi ne na fitina kowa yana gani akan daidai yake. Saboda haka kowa yana ganin kan cewa zai yi aiki da abin da ya zo na hadisi da ya shar'anta masa yana halin tsoro ya ba da wato ya tsare kansa. Na'am. Eh. Akwai ta mana. Akwai ta. Yanzu kamar yanda ake yin a cikin, yanda ake a cikin rami, yanda ake a cikin trench. Ba zai yiwu a ce kowa duk an tafi ana sallah babu masu gadi ba. Dole waɗansu za su tsaya snipers suna bakin trench ɗin. Saboda haka waɗannan suna sallah, waɗannan kuma suna sniping, suna dubawa. Idan an yi raka ɗaya da su sai su kuma wa'incan su zo, sai wa'incan su je su karɓe su suna yin gadi. Ai duk ana yi yanzu. Amin. So sai tambayoyi da aka rubuto. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Malam da Allah ko za a yi mana bayanin wannan hadisin. Aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil ayn. Wato mafiya yawan waɗanda suke mutuwa a cikin al'umma ta bayan ƙaddara Allah da hukuncinsa shine da cutar kambun baka bil ayn. Allah ya ji kan mahaifa ya Allah ya saka da alkhairi. Na duba na ga a fatuwar lajinar da'ima cewa wannan hadisin dai hadisi ne Hassan da Al-Bazzar ya ruwaito, kuma musulunci ya tabbatar da al'ain kamar yadda muka yi bayani jiya a tafsirin suratu Yusuf. To kuma wannan ishara ne ga yawan afkuwarsa. Saboda haka sau da yawa kenan wani lokaci za ka ga cuta ta gagara ba a san menene ba, amma ƙarshen ta koma ya zuwa ga wannan. Ta koma ya zuwa ga wannan. Saboda haka mutane suna kashe ƴan uwansu ba tare da sun sani ba saboda rashin ambaton Allah, saboda kuma mugun nufi da haɗa kai da haɗa ƙarfi da suke yi tare da miyagun aljanu, miyagun shaiɗanu da miyagun bokaye, da miyagun bokaye. To wannan ishara ne ga yawan afkuwarsa a cikin wannan al'umma. Allah ya kiyashe mu. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma lafiya da imani, amin. Allah ya ji kan hajjiya, amin. Tambaya ta ita ce kamar haka, idan mutum ya tashi daga bacci yana da janaba kuma lokacin sallar asuba ne yayi bai yi wankan janaba ba, kuma baya so ya rasa sallar asuba a cikin jam'i, zai iya alwala yayi sallah saboda kan lokaci ya wuce shi, daga baya sai ya yi wankan janabar, sallar ta yi? Na gode, Allah saka da alkhairi. Mun sha bayani a nan kan irin wannan fatawa. Ba a yin wato, ba a yin taimam, ba a barin wanka a yi abin da yake maimakonsa domin wato riskar falalar jam'i. Abin da zai sa ka bar wanka ka yi badalinsa shine gudun fitar lokaci. Idan ka tashi kasancewa kafin ka yi wanka, ko kuma yanzu yanda ake sanyin nan, kafin ka tafasa ruwa ka yi wanka rana za ta fito, to a lokacin ne sai ka tafi zuwa ga badalin wanka. Badalin wanka ba alwala ba ce. Wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna cikin janaba ku yi wanka. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu. To shine badalin taimama. Taimama za ka yi.
Idan kana jin tsoron fitar lokaci sai kai taimama, domin tsoron fitar lokaci kamar ka an baka hukuncin wanda bai samu ruwa ba ne, to sai kai taimama a lokacin nan. Amma ba a taimama don kwaɗayin a samu falalar jam'i. Kana so ka samu jam'i sai ka ce to tunda ba za ka iya wanka yanzu ba, in ka ce za ka tsaya ka yi wanka ko za ka tsaya ka tafasa ruwa ka yi wanka, za a yi sallama daga masallaci. To dole ne ka yi wanka ka yi sallar asuba ɗin taka kai kai kaɗai. A falalar jam'i ya wuce maka. Abinda kawai zai sa ka yi ka bar wanka ka tafi zuwa ga taimama shine tsoron fitar lokaci. Sannan wannan shi ma ya ce, assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya, Allah ya ji kan hajjiya, amin. Tambaya malam, menene matsayin sai da sahu, tsai da sahu a cikin sallah, kuma ya ya kamata sahu ya kasance? Dole ne sai kafafuwa sun manne da juna, ko da kuma kafaɗa ta manne da juna? Domin na ga a wasu wuraren da ƙasar Larabawa sai ka ga ba sa haɗuwa da juna, a warware ba sa haɗuwa da juna, amma kuma wasu suna cewa dole sai an haɗu da juna, a manne da juna. Don Allah malam, ya kamata ya zama, kuma da wani hadisin za a yi dogaro da shi? Allah ya saka da alkhairi, amin, nagode. Wajibin tsaye da sahu shine a haɗa ƙafafu ɗin kuma a haɗa kafaɗu, kar a bar furja. Kama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala tad'u furujatin lishaitan, kada ku bar kafa ga shaitan. Abinda ake nufi kafa ya zamanto an ware yanda yake kafaɗu ba su haɗu ba, kuma kafafu ma yanda yake akwai kafa. Kuma hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani ya nuna kan cewar wato kafa dunduniyarsu suna haɗe da juna, ma'ana kafafunsu kenan suna haɗe da juna. Kuma abin da ke nuna suna haɗa kafaɗu ɗin, suna manna kafaɗu da juna, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa kafaɗunsu don ya tabbatar kan cewa sun haɗe babu furja, kuma wani bai wo gaba ba wani bai yayi baya, su zamanto level haka. Duk waɗannan sun nuna yanda a daidaita sahun yake. Amma abin da ake a ƙasashen Larabawa ai ba hujja ba ne, ba Madina bace, ballantana ka ce Malik ya ce amal ahlul Madina hujja ne. Shi ma wannan kaga ma waɗansu ba su sallama ma Malik ba a Madinan a zamaninsa, ballantana a yanzu. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatan mu. Allah waɗanda marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah ka inganta mana lafiya. Allah ka rayar da mu da lafiyar mu da ƙarfin mu. Ka amintar da mu a jin mu da ganin mu da jikunanmu. A ɗan uwa Janar Sarki Muktar da za a yi masa operation, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa Malam Hassan Imam na masallacin Ihya'u Sunna na Kofar Nasarawa da Allah ya masa rasuwa shekarun jiya waccan. Na roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka haska kabarinsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka kyauta bayansa. Akwai masu neman addu'a na waɗansu ayyuka da suke nema, Allah ka biya musu. Akwai wanda kanwarsu ta fita daga gidansu tun jiya har yanzu ba a ganta ba, Allah ka bayyana ta, Allah ka dawo da ita wajen ƴan uwanta, Allah ka kasance tare da ita, Allah ka sanya mata mai kariya daga gare ka, Allah ka sauka da ɗauki a gare ta. Akwai wanda ba shi da lafiya an yi masa aiki a ƙasar Cairo, muna roƙon Allah ka ba shi lafiya, ka dawo da shi zuwa wajen iyalansa lafiya. Akwai wani bawan Allah da mutane da aka kama shi ba da haƙƙi ba, muna roƙon Allah ka kuɓutar da shi. Akwai wanda yake da wata buƙata da ya sanya a gaba, da ma duk waɗanda suke da buƙata a wannan majalisi namu, da wanda ma suka yi wasiya mai musu addu'a ko suka yi ba wani daga cikin mu wasiya ya musu addu'a, muna roƙon ka Allah ka biya mana kowa ka biya mu kowa bukatunsa. Allah ka ba mu sama da abin da muke ƙauna ma daga gare ka. Allah kai ne mu duk wata rahama da duk wani jin kai da duk wata kyauta da kai ma bayinka salihai, muna roƙon ka Allah mu ma ka ba mu. Duk wani sharri da ka ije ma bayinka salihai, muna roƙon ka Allah ka ije mana. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka yi mana zaɓi. Allah ka ba mu aminci lokacin zaɓen nan. Allah ka amintar da ƙasar mu. Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya.
Duk abin da ake jin tsoro a kansa, Allah ka amintar da mu. Allah ka amintar da mu daga abin da muke jin tsoro. Allah ka saukar da rahma a gare mu wadda za ka yaye mana dukkan tsoronmu, ka inganta mana lafiyarmu, ka inganta mana arzikinmu, ka inganta mana addininmu, ka inganta tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.